أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وتعاطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Ci gaba da karatunmu na Mukhtasarul Akhdari, wato littafin da yake magana akan ibada. Karatunmu wannan shine halka na uku. A halka ta biyu mun tsaya a inda malam yake zana mana abubuwa waɗanda suka haramta ga musulmi ya riƙa aikata su, wato waɗannan dukansu da aka zana a baya, kamar irin su ƙarya da giba da annamimanci da girman kai da ujubu da riya da sauransu, har zuwa inda mun tsaya akan jinkirta sallah daga lokacinta, duka suna cikin haram haram haram. To za mu ci gaba inda malam yake cewa wala yahillu lahu suhbatu fasikin. Sannan bai halatta ga musulmi ba yayi tare abota da fasiki. Fasiki shine dukkan mutum mai saɓon Allah fasiki ne, saboda asalin alfisku shine alkhuruju an ta'atillahi tabaraka wa ta'ala, wato fita daga da'ar Allah. In Allah ya ce to nan nake son in ganka kawai sai ka fita, ko Allah ya ce kar in ganka a nan sai a ganka a gurin. To wannan shine fasikanci, ba kamar yanda yake a mafhumin Bahaushe bayan da muka saba in an ce wani fasiki ne sai mu ɗauka kawai mutum mai neman mata ko wani makamancin haka shi kaɗai ne fasiki. A duk mutumin da yake ayyukan saɓo to wannan mutumin fasiki ne. To bai halatta ya zama an yi abota da shi ba, saboda ka'ida idan aka yi abota da fasiki to da yana da sauƙi ya ja ka kai mutumin kirki, fasiki ya ja ka. A ka'ida wato ayyukan saɓo suna da sauƙin aikatawa a zuciya, duk da a gabbai suna da wahala, amma a zuciya zaka ga zuciya ta fi son su. Sai ka ga mutum ya kasa zuwa ya sallah minti 5, amma ya je ya yi ƙwallo awa ɗaya. Ka san ko da kallon ƙwallo ta fi sallah komai wahala dai, ta fi sallah kowace irin wahala, ana gudu, ana zufa, a iya faɗuwa a karye, ga ɗaukar dogon lokaci, a iya faɗuwa a ji ciwo, ga fidda tsiraici, ga rishin kamala. Amma duk da haka sai ka ga mutum ya iya yin ƙwallo awa ɗaya, amma ya kasa zuwa ya sallah minti 5. Ko kuma an fara sallah kafin a gama in limamin nan ya kai minti 10 sai ka ji yana jin haushi, yana wannan limamin daɗewa yake, wannan limamin ban ƙara bin shi sallah na daɗewa. Amma a ƙwallo sai awa ɗaya, lokacin da aka ce awa ɗaya ta yi an busa tashi, sai riƙa cewa haba yanzu ma wasa ya ɗauko daɗi za mu tashi, a ƙara a ƙara. Ka gani? So wannan shine yanzu sallar tarawihi wannan ba kowane masallaci yake iya awa ɗaya ba, amma ba a iya zuwa a kula a yi, saboda kayan ibada ne zuciya ba ta so. Amma kullum ana zuwa a yi ƙwallo na awa ɗaya ko fiye da haka masu yi. To zaka iske duk ayyukan ibada zaka iske suna da sauƙi, amma zuciya ba ta son su. To kasancewar zuciya ba ta so ta fi saurin karkata zuwa ga na saɓo, shi ya sanya idan aka haɗu da mai saɓo da mara saɓo, kafin mara saɓo ya ja mai saɓo, to mai saɓon ya ja mara saɓo. So shi ya sanya ba a son ka yi tare da shi don kar ka kwaikwaya, da sauƙi zuciyarka za ta karkata zuwa gare shi da gaggawa. Amma idan ma an yarda mutum ya yi abota da fasiki a wuri ɗaya kaɗai, wurin shine idan ka san in kun yi tare za ka iya fidda shi daga wannan ɗabi'a tashi ta fasikanci zuwa ga abin da zai amfane shi, to wannan babu laifi, za ka iya yin tare da shi, babu laifi don ka taimake shi. Amma in ka san in kun yi tare ba za ka iya raba shi da wannan ɗabi'ar ba, sai dai wala Allah ma ya ɓata ma lokaci in ma bai ja ka a ɗabi'ar shi ba, to wannan bai halatta ba. Wala mujalasatuhu, haka zama da fasiki, wancan abota da fasiki, sai ce wala mujalasatuhu, haka ma zama tare da shi bi ghairi daruratin, ba tare da darura ba. Zama da fasiki ga ka gashi shi ma bai halatta ba, saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake kwatanta mummunan mazauni da kyakkyawan mazauni, sai yake cewa mummunan mazauni kamar zama ne wurin makeri, in ma bai fantsa maka wuta ya kona ka ba, to za ka yi ƙauri.
Sai ce amma kyakkyawan mazauni kamar zama ne tare da mai turare, in ma bai dangwala maka ya goga maka ba, to kuwa zaka ji kamshi. To saboda haka ashe mujalasatul fasiki zama ne mara kyau, ma'ana in ma dai baka taya shi aka yi sabo tare ba ko ka samu kasanka na sabo, to ka dai bata wa kanka suna, ka wa kanka mugun tabo saboda ka zauna tare da fasiki gurin da fushin Allah yake sauka. To shi yasa bai halatta ba. Sai ce bi ghairi daruratin, sai dai inda darura, wato ka zauna tare da shi ba tare da darura ba bai halatta ba, sai dai inda darura. Daruran da za ta iya haɗawa shine abin da baka da makauta dole sai kun haɗu. Kila kun haɗu a mota, baka da mota, ba shi da mota, kuka haɗu a mota za ku yi tafiya. Kila kun haɗu a jirgi, kila kun haɗu a makaranta, ga mazaunin shi ga mazaunin ka aji. Kila kun haɗu a kasuwa, ga kantinka ga nashi ko ga rumfarka ga nashi. To waɗannan su ne abubuwan darurat waɗanda dai za su iya haɗawa. To duk darurar da za ta haɗa wannan ba laifi ba, in dai ba darura hakan nan ka zaɓi majalisar da yake zama nan ne gurin zamanka, to wannan shine laifi. Wala yatlubu ridal makhluqina bi sukhtil khaliqi, sannan bai halatta ba mutum ya nemi yardar abin halitta ta hanyar saba wanda ya halitta din. Ma'ana a ce kana tare da wani mutum, ba za ka samu yardar wannan mutumin ba sai in an saba wa Allah, to bai halatta ka bi shi ba, bai halatta ka nemi yardar shi da saban Allah ba. Amma idan ya zama ba sai ka saba Allah ba, abubuwan da za ka yi don ka samu yardar shi babu saban Allah shi, wannan babu laifi. Amma a ce sai an yi saban Allah sannan a samu yardar shi, to wannan mutumin bai halatta ku yi tare ba. Misali, kana da wani ubangida, dole yana sanya ka ka je ka nemo mai mata a yi lalata, Allah kiyaye, to wannan bai halatta mutum da ka je ka nemo masa mata a yi lalata, kaga wannan haramun ne. To amma kuma shi in ba wannan aikin kamai ba, ba za ku shirya ba, to ƙara ka ɓata da shi ka shirya da Allah, ko ka je ka so mai giya, ko kuma a kuna wata harka ta damfara tare, uban gidanka ne amma zai riƙa aika ka a cushi mutane don a samu kuɗi, da duk wani abu da za a sanya a yi sabo, to wannan ba a yi. Wannan kuwa dukkan wani abin halitta ko da kowane ne bai halatta ka nemi yarda shi da saban Allah ba, sai dai ya halatta ka rabu da shi don ka samu yardan Allah. Alqur'ani yana cewa qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yana cewa wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. In dai mutum mumini ne na gaske, to yarda Allah da yardan manzo Allah kawai ya kamata ya nema, ya bar yarda kowa. In dai da Allah da annabi ya samu wannan yardar ta Allah, ya samu yardar manzo Allah, to shikenan ya cika mumini. To ba ruwan shi ko da duk duniya za ta yi fushi da kai, da kai dai ka tsira tunda ka samu yarda Allah, ka samu yardar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qala alaihi salam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyati al-khaliqi. Duk wani abin halitta to bai kamata a mai da'a ba, matuƙar wannan da'ar a cikinta akwai saba wanda ya halitta. Wato bai kamata ka saba wa Allah ba dan ka yi biyayya ga wani Allah. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Sannan bai halatta ga mutum ya aikata wani aiki ba har sai ya san menene Allah ya hukunta akan wannan aikin. Hukunce hukuncen da ke hawa kan aiki kwara biyar ne kawai. Duk aikin da ka gani a duniya an aikata, to zaka iske yana cikin ɗaya daga biyar ɗin nan, baya fita. To ka san a ɗaya daga biyar ɗin nan wanne ne. Guda uku an yarda ka je ka aikata, amma guda biyu ka guje su. Wato na farko, aiki ko dai ya zama wajibi, shine wanda idan ka aikata kana da lada, in ka bar shi kana da zunubi. To wannan in ka gane aiki wajibi ne ka je ka ta aikatawa. Na biyu ko kuma ya zama mustahabbi, shine kuma ake cewa mandubi. Wato shi idan ka aikata shi kana da lada, amma in ka bar shi baka da zunubi. Sabanin shi da wajibi kenan. Shi wajibi in ka aikata da lada, in ka bar shi da zunubi. Kamar misali sallolin farilla, kamar azumi, kaga dukan su waɗannan wajibai ne. In ka aikata su kana da lada, in ka bar yi, in ka ƙi yin sallah ko ka ƙi yin azumi kana da zunubi. To wannan ire-iren su aiki aikata su ya zama dole. Sannan na biyu shine wanda idan ka aikata kana da lada, amma idan baka yi ba baka da zunubi. Su ne mustahabbai, wato mustahabbat ko mandubat. Kamar irin su sallar asham, irin su yawan nafilfili cikin dare, irin su azumin nafila, irin su sadaka da sauransu. To irin wannan in ka san aiki haka yake, in ka aikata akwai lada, ko da in ka bar shi baka da zunubi, to amma je ka aikata don kwaɗayin ka samu ƙarin ladar. Akwai aiki na uku wanda shine mubahi, Shi in ka aikata shi ko ka bar shi baka da lada, baka da zunubi. Shi duk abin da ka yi shi babu laifi. Misali, su ne mafi yawa abubuwa na mu'amalolin rayuwa. Misali, ka sha ruwa a firij, ruwan sanyi. Yanzu aka ruwan sanyi sai ka ce kai baka sha, baka da zunubin komai. Amma ni da na sha ban samu lada ba. Da ka ki sha baka samu lada ba, ni da na sha ban samu zunubi ba. Da ka yi da kar ka yi duk ɗaya ne. To wannan in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari, mubahat kenan. To akwai aiki guda biyu waɗanda su kuma ba a son yin su. In ka san hukuncin su haka yake, to ka guje su. Na farko shine haramun. Haramun shine wanda in ka aikata shi kana da zunubi, in ka bar shi kana da lada. Kamar shan giya, kamar saba ma iyaye, kamar ƙarya, kamar da sauran irin waɗannan abubuwa dai, dukkan su haramun ne. To idan ka aikata akwai zunubi, in ka bar su akwai lada, to kar ka aikata, dan ka guje wa zunubi, dan ka samu lada. Sannan sai kuma a wannan wanda yake makruhi, shine hawa na wanda kanan haramun ne. Shi makruhi in ka aikata shi baka da zunubi, amma in ka bar shi kana da lada. Shine bambancin su da zunubi. Haramun in ka aikata akwai zunubi, in ka bari akwai lada. Shi ko makruhi in ka aikata ba zunubi, amma in ka bari akwai lada. To waɗannan abubuwa guda biyar labudda kowane aiki yana da ɗaya daga cikin su. To kafin ka aikata aiki ka diba cikin biyar ɗin nan wanne ne. Idan cikin wajibi yake to in maza ka aikata, in cikin mustahabbi yake ka aikata, in cikin mubahi yake ba komai je aikata, amma in makaruhi yake ka bar shi, in haramun yake ka bar shi. Wannan shine wajibin mumini. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta lam hukum Allah fihi. Yawa ya ce wa yas'al al ulama, sannan ya zama wajibi gare shi ya riƙa tambayar malamai. Wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, sannan kuma ya zama yana yin koyi da masu bin sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ya zama duk abin da zaka yi in baka sani ba ka yi tambaya, tunda ai ya ce kar ka aikata wani abu sai ka san hukuncin shi ko. To idan baka san hukuncin shi ba fa, kawai zuwa zaka yi ka dumfara ka aikata, sai ce a'a, tambayi malamai. In baka san hukuncin ba, aiki kaza ne, ni kuma an ce kar in aikata sai na san hukuncin shi, to ni ko wannan aikin ban san hukuncin shi, to in maza tambayi malam. Za ta malam, aiki kaza nake so in aikata, an ce kar in aikata sai na san hukuncin shi, amma shi wannan ban san hukuncin, menene hukuncin shi? Sai malam ya ce maka kaza. Sannan masu riko da sunnar Annabi, abin da yasa ya ce ka riƙa koyi da masu riko da sunnar Annabi, dan ba dukkan malami ne kuma yake koyi da sunnar Annabi. Za a ga mutum malami ne yana ta ƙoƙarin shi na malanta, ya ce Allah ya ce Annabi ya ce, amma kuma sai ga shi kila kuma shi abin da yake faɗa ba shi ke aikata ba. To wannan kar kai koyi da shi, ka dai tambaye shi ya faɗa ma, amma ba sai ka koyi da shi ba. Akwai wanda shi kuma idan ya faɗa kuma haka yake aikatawa, to shi wannan ka kalle shi ka yi koyi da shi, shi ake so. So ka yi koyi da waɗanda suke koyi da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, allazina yadulluna ala ta'atillah, su ne masu nuni zuwa ga abi Allah ta hanyar aikin su, a aikace ne suke nunawa. Wa yuhazziruna min ittiba'i shaytani, suna kuma tsoratar da mutane daga bin shaytan, suna hana mutane su bi shaytan. Wala yarda li nafsihi ma radiyahu al-muflisuna, kar kuma mumini musulmi ya yarje wa kanshi abin da muflisai suka yarje ma kansu. Su waye muflisai? Allazina da'at a'maruhum fi ghairi ta'ati Allah ta'ala, su ne waɗanda suka tozartar da rayuwarsu cikin aikin da ba da'a ga Ubangiji ba. Wato dan adam rayuwar shi gabaki ɗaya labudda sai yayi aiki, dole ne dan adam baya zama haka nan bai yi aiki ba. To sai tunda ba zai zauna bai yi aiki ba, labudda zai yi aiki, to sai aka ce ga aikin da in kai akwai lada, ga wanda in kai kuma zunubi ne. Dan Allah wanne ya kamata yi, wanda zai yi a bashi lada ko wanda zai yi a bashi zunubi? Kwatancin su fa sai aka ce ga gonaki nan guda biyu, wannan in ka nome za a baka abinci da sutura da kuɗi, amma wannan in ka kuskura ka je ka yi noma kashi ma za a baka. Mai hankali ne zai ɗau hauye shi ya tafi wancan gonar da in an yi noma ake ba mutum kashi, kuma ya bar wannan gonar da in an yi noma ake ba da kuɗi da abinci da sutura? To a duk mutumin fa da kaga yana aikin sabo, to fa ya zaɓi wannan gonar da in yayi noma a cikinta za a bashi kashi, wato za a mai zunubi, za a bashi, za a mai azaba fa yake aikata sabo. To tunda da aikin sabo da aikin lada duka aiki ne, Sai dai wannan in kai aikin azaba za a ma, wannan in kai aikin lada za a maka. Sai ka je kai aikin da za a baka zunubi da gangan, ka bar wanda za a baka lada. Kaga wannan mutumin yayi asarar rayuwar shi, ya tozartar da ita a banza, damun ma bai yi ba. To shi yasan ya ce lalle lalle kar ka yarda da irin wannan mublisan, waɗanda su suna nan ga aikin da za su yi a biya su, amma suka bari suka je aikin da za su yi a musu azaba. Shine a sai ce fa ya hasratahum, kai can nadamar su, wa ya tsula buka'ihim, kai can tsawon kukansu, yawmal qiyamati, a ranar lahira. Wato in aka je ranar lahira sun yi aiki, wancan ma yayi aiki, an kira wancan an bashi lada za a kai shi aljanna dan aikin da yi, su kuma za a kai su wuta dan aikin da suka yi. Ya za ka yi aiki, in yi aiki ni a kai ni aljanna, kai a kai ka wuta, kuma ba ka yi nadama ba? Ai dole kai nadama, tunda aiki ne kai ka shiga wuta. To tunda aiki ne wancan ya shiga aljanna, kai ko ba hutu ba ne kai, kai ma aiki ne. To why not, me ya hana kai aikin da zai kai ka aljanna? Shine abin da ya kamata mutum ya duba. To kaga dole yana dama yayi kuka. Nas'alullaha, muna roƙon Allah subhanahu tsarkakakken sarki, an yi waffiqana li ittiba'i sunnati nabiyina, ya Allah ya sanya ya datar da muna roƙon Allah ya datar da mu mu zama muna bibiyar sunnar annabinmu, wa shafi'ina, kuma shafi'inmu mai cetonmu, wa sayyidina, kuma shugabanmu, Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Faslun, yau malam kuma zai shiga mana, wancan ya gama jawabi akan abubuwa waɗanda suke wajibai da haramun haramun waɗanda ya kamata mutum ya gaggawa a matakin farko. To bayan cikarsu sai yanzu zai fara mana magana akan ibada ta sallah. To amma ita mu sani sallah ba a zuwa kawai da lokacin ta yayi mutum ya rugo da gudu kawai ta da ya kama ya fara sallah, sai yayi me? Sai da alwala. To haka alwallan nan kafin, kamar yadda kafin a yi sallah ana buƙatar alwala, to kafin a yi alwallar ma akwai abin da ake buƙata. Menene ake buƙata? Shine tsarki. To wannan tsarkin kafin a yi shi, shi ma akwai abin da yake buƙata. Me yake buƙata? Ruwan da za a yi tsarkin da shi, sai dai ko in an rasa a yi taimama. To yanzu sai fara, tun da sai an rasa ruwa ne ake taimama, to labudda mana bayanin wannan ruwan. Wannan ruwan in ya samu sai a yi tsarki, tsarkin nan in ya samu sai a yi alwala, alwallan nan in ta samu sai a yi sallah. To shine zai faru mana daki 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 kenan. Mu riƙe, idan muka gama da maganan ruwa to za mu zo maganar tsarki. Da mun gama da maganar tsarki sai mu faɗa maganar alwala. Muna gama da maganar alwala kawai sai a ji mu a sallah. To haka ne littafin zai tafi a hankali. Sai ya ce at-taharatu, faslun fi at-taharati. To wannan faslin zai mana magana akan tahara. At-taharatu qismani, ita tahara tsarki kashi biyu ne. Akwai taharatu hadathin, akwai taharatu khabathin. Wato akwai tsarki na kari da tsarki na dauɗa. Shi bambancin su shine taharatu hadathin shine tsarki na najasar da ta fito daga jikin mutum, kaman bahaya. Idan mutum ya yi bahaya to ya samu hadath, dole sai ya tsarkaka. Idan ya samu yayi bawali, ya samu yayi bawali ya samu hadath, sai ya tsarkaka. Yayi mani ya fita jikin shi ya samu hadath, sai ya tsarkaka. Mazi ya fita jikin shi ya samu hadath, sai ya tsarkaka. Gha'iti wana wadi ya fita jikin shi ya samu hadath. Su ne ahadath, abubuwan da suke faruwa su raba mutum da tsarki. To wannan su ne hadath. In muka lura, hadas dukkan shi yana fitowa ne daga jikin mutum mubasharatan. Shi kuma khabas, din najasar da ta taɓa tufarka ko ta taɓa jikinka ko ta taɓa wurin da za ka yi ibada, hadas khabas ne. To duk waɗannan yanda idan bawali ya fito daga jikinka sai ka tsarkake inda ya fito. Ba haya in ya fito daga jikinka sai ka tsarkake inda ya fito, shine hadasi. To idan kuma da ya fito sai ya taɓa tufarka sai ka tsarkake wannan tufar, ko ya taɓa jikinka sai ka tsarkake wannan jikin, ko ya taɓa inda za ka yi ibada sai ka tsarkake wannan wurin. Kuma wannan bawalin ko naka ko na wani, in dai ya taɓa jikinka, ko ba hayan nan ko taka ko ta wani, in dai ta taɓa jikinka ko tufarka ko gurin ibada. Haka dukkan wata najasa In ta taɓa jikinka ko ta taɓa tufarka ko ta taɓa wurin ibadarka, sai ka tsarkake, ka tabbata babu ita a jikinka, babu ita a tufarka, babu ita a wurin ibadarka, to ya zama tsarki na khabath. To waɗannan duka zai mana bayani. Sai fara da cewa wala yasihul jami'u, to duka wannan tsarkin guda biyu ba zai inganta ba illa bil ma'i, sai fa in an samu ruwa, da ruwa ne ake iya kawar da wannan najasar guda biyu. Shi ma ruwan ba kowane ruwa ba, a tsahiri al-mutahhiri, ruwa tsarkakakke, ba kuma tsarkakakke kaɗai ba, sai in yana tsarkakewa. Domin a nan abin da za mu kula, ruwa kashi uku ne. Akwai ruwa na farko wanda kwata-kwata ba a sha, ba a wanka da shi, ba a wanki, ba a ibada da shi. Wane ruwa ne? Shi ne alma'un najisu, ruwa mai najasa. Wannan najasar, ruwan da bawali ya shige shi, ko ba haya ta shige shi, ko aka sanya mai guba, ko duk guba mai kashewa ko kuma mai cutarwa, to dukka waɗannan ruwayen ba sa ibada, ba kuma a mu'amala da su, ba a dafa abinci da su ba. Ruwan bawali ba a dafa abinci da shi ba, ba a yi wanka ba, ba a yi wanke ba, a sha ba, ba a yi ibada ba. To shi wannan najis kawai abu ɗaya ya rage za a yi, shi ne a zubda shi, kawai a zubda shi. To ruwa na biyu, dama mun ce muku ruwa ai kashi uku ne ko? Ruwa mai najasa ana zubar da shi ne. Akwai ruwa na biyu, at-tahir, tsarkakakke ne, amma baya tsarkake kowa. To me yasa aka ce mai tsarkakakke? Eh, saboda an yarda ko a sha, ko a yi abinci da shi, ko a yi wanka da shi, ko a yi wanki da shi, an dai yarda a yi amfani da shi a inda ba ibada za a yi ba. Yanzu misali, kamar ruwan da aka zuba mai soɓo, kaga tsarkakakke ne tunda za a sha, amma ba za a yi ibada da shi ba. Kamar ruwan da aka zuba ma gari, kaga tsarkakakke ne tunda za a iya sha. Kamar ruwan da aka zuba ma daddawa, kaga tsarkakakke ne tunda za a iya miya. Ko kamar ruwan da aka zuba ma omo, kaga tsarkakakke ne tunda za a iya yin wanka ko wanki. To wannan ruwan shine at-tahir, tsarkakakke ne dan za a iya lamurran rayuwa da shi, amma ba za a yi ibada ba. To shi kuma wannan kaji amfani ɗaya yake, shine kawai a sha ko dai ai wannan lamari na rayuwa da shi, amma banda na addini. Sai ruwa na uku shine al-mutahhir, ruwan da yake tsarkakewa. To wannan shine ruwan da ya kamata a yi ibada da shi. Shi kuma ba zai zama al-mutahhir ba sai ya haɗa sufofi guda uku. To su ne malam zai mana bayaninsa a nan. Sai ce wa huwa allazi lam yataghayyar launuhu aw ta'muhu aw ra'ihatuhu bima yufariquhu galiban. Shine duk ruwan da launin shi bai canza ba. Dukkanmu mun san kalar ruwa ya take, amma fa mu tabbata launin nan bai canza ba ne da abin da yake iya rabuwa da shi. Amma in abin da ba ka iya raba su ne, ba kai ka haɗa su ba, to wannan dan ya canza launi za ka yi ibada da shi. Kamar yaya? Kamar misali mutanen da suke wajen su jar ƙasa ce, mun san akwai guraren da suke da jar ƙasa. Kaga in aka zira guga a rijiya za a ɗauko ruwa, kaga zai fito jajjawur, haka ne? Kuma mun san kalar ruwa ba ja ba ne. To yanzu wannan ƙasar da ruwan kai ka haɗa su ko a haka ka iske su? A haka ka iske su ko? To wannan baka iya raba su. To wannan dan ya canza kala sai ya ibada da shi ba komai, tunda ba kai ka haɗa su ba. Haka waɗanda suke shan ruwan tafki, zaka iske ruwa a tafki yana da ƙila alamar taɓo. To idan ka iske shi a tafki da alamar taɓo ya yi baƙi-baƙi, kaga ba kai ka haɗa su ba, to wannan za a iya ibada da shi ba komai. To wannan kenan. Amma idan ka ga ruwa tare da soɓo, ya yi jajjawur da soɓo, ko ya yi kumfa da omo, kaga wannan haɗa su kai, to tun da ka haɗa su ya canza mai kala, to ba za a ibada da shi ba. To shine bima yufariqu galiban. Haka ruwan da ɗanɗanon shi ya canza, dukkan mun san ruwa, duk ruwa zaka iske ba yadda ɗaci, ba ya da zaƙi, da ka ji ruwa da ɗaci ko ka ji ruwa da zaƙi wani abu aka sanya mai, to ba ya yi ibada ba. Haka shaƙar shi ta canza, idan ka shaƙe shi sai ka ji yana wari ko ka ji yana ƙamshi. A ƙa'idar ruwa baya wari baya ƙamshi, to da ka ji wari da ƙamshi shi ma ba zai yi ibada ba. Amma duka wannan in abin da yake rabuwa da shi ne suka haɗu suka canza mai kala ko suka canza mai ɗanɗano ko suka canza mai shaƙa, shi ya sanya baya yi. Amma abin da in ba za ka iya raba su ba, dama a haɗe suke, to wannan babu komai, ko ya canza launi da shi ko ya canza ɗanɗano ko ya canza shaƙa, za a iya ibada da shi. Sai ce to kamar menene abubuwan da ba tare suke da ruwa ba amma suke iya haɗuwa da ruwa su canza mai launi ko ɗanɗano ko shaƙa? Sai ce kazzaiti wasamni waddasami. Ya ce kamar mai da kitse da dungule. Idan an ce zait, dukkan man da aka fidda daga itace. In an ce saman, dukkan man da aka fidda daga dabbobi. In an ce dasam, dukkan man da aka fidda shi daga kamar nono. To dukansu waɗannan, ko kuma romo, dukansu waɗannan ana ambata su da dasam, maski. So in suka haɗu da ruwa suna ɓata shi, suna maida shi tsarkakakke, za a iya amfani da shi a ci a sha, amma ba za a yi ibada da shi ba, gairin mutahhir ne. Haka ya ce wa dasmi kullihi, duka nau'in zait da nau'in saman da nau'in dasam, wato duk wani nau'i na mai da nau'i na kitse da nau'i na dungule da romo. Sai ce walwadahi, da dattin dabbobi, dauɗin tumaki, shi ma in ya canza ma ruwa kala ko ɗanɗano ko shaka, ba za a ibada da shi ba. Wasu sabuni, haka sabulu in ya canza wa ruwa kala ko ɗanɗano ko shaka, ba za a amfani da shi in suka haɗu. Wal wasakhi, haka kowace irin dauɗa, wa nahwihi, da wani wannan. Wala ba asa turabi, amma idan ruwa ƙasa ce ta canza mai kala, kamar da muka yi misali da ja ƙasa a wanda suke da ita ko masu ruwan tafki ya yi canza kala, wannan babu laifi, za a iya ibada da shi ko da ya canza kala ya canza ɗanɗano. Wal hama'i, haka da yumɓu, laka kenan, taɓo. Wasabakati, da kuma kamar kanwa, ruwan kanwa haka ko ruwan gishiri da zaka ji, idan akwai guraren da zaka sha ruwansu sai ka ji kaman kanwa ce aka zuba a ciki, to shi ma wannan babu komai, ba zai ɓata ruwa ba dan an yi ibada da shi haka. Za mu tsaya a nan a wannan halka ta uku, za mu tashi a halka ta huɗu. Wa aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.